Bismillahir Rahmanir Rahim. Daudar Kura. Kashi na 88. Aya. Tunda suka baro gidan, Banafsha ta kalle ta tana sauke numfashi ta ce, "Sis, wane ne wannan guy ɗin da kika ƙi kulawa don Allah? Na san ba haka kike ba, kuma ba ɗabi'ar ki ba ne kika wanda ya girme ki ki kasa gaishe sa. Wane ne shi? Na ga baya kama da 'yan gidan sam, amma ba a nan yake ba ko?" Murmushin takaici Aya ta yi a hankali ta ce, "Wannan da kika gani shine mutumin da ya wulaƙanta min rayuwa. Bayan ya gama cin moriyata da lafiyata, uwar shi ta sa ya sake ni." Banafsha tana kallon ta ɗan razani ta ce, "Shine ex husband ɗinki wanda kike son cewa?" Aya ta kiɗa mata kai, ranta duk babu daɗi saboda ganin shi kawai da ta ce shine. Banafsha cikin tarin mamaki ta ce, "To wai yaya kuke da shi ne? Na ga ya fito daga gidan kakanninki." Aya tana sakin murmushin takaici ta ce, "Shine babban ɗan Baba Wada." Kallanta Banafsha ta dinga yi a mamakance ta ce, "Ɗan yayan daddy ne wai dama?" Aya ta kiɗa mata kai ta ce, "I, same parent ma kuwa." Kasa sake cewa komai Banafsha ta yi ɗan yanda mamaki ya kulle mata kai. Haka nan gaba ɗaya jikinta yi sanyi saboda bata taɓa kawowa a ranta alaƙar su na jini ba ne ba. Har suka kusan isowa gida babu wanda ta ƙara cewa komai. A bayansu suna tafiya wani yaro ya biyo su yana cewa, "Salamu alaikum." Aya ta juya ta kalle shi, wani kucaki da shi bai wuce sa'anta ba idan yayi nisan duniya. Sai wani ƙwambo yake yana zuba doro. Banafsha da ke dariya a ciki ciki ta amsa tana cewa, "Wa alaikas salam, ya aka yi ƙanina?" Ya kalli kanshi ya kalli Banafsha da ke dariya. Sunan da ta kira shi da shi ne ya mugun bashi takaici. Ya zai biyo su zai masa magana su ce masa ƙanin su kamar shi da ya isa yin aure. Aya kanta yanda ya tsaya yana kallon su ya bata dariya. Ta girgiza kanta tana kallon Banafsha ta ce, "Sis, ki zo mu tafi dan Allah." Banafsha daban da dariya babu abin da take ta ce, "A'a, ki tsaya mu ji me ya kawo shi mana." Aya ta ce, Allah zan yi tafiya take a taho. Juyawa yaron ya yi bar su tsaye, Banafsha ta sake fashewa da dariya ganin ya ji haushi. Abokan shi da suke can suna kallon shi suna ganin ya jiyo suka sa masa ihu. Dama suna tare ne ya ce sai ya je ya yi musu magana. Babu yanda ba su yi ba kada ya ji, yana ce sai ya ji. Ai kuwa har da masu yi mashi fatan Allah ya sa su ki kula sa. Yana zuwa gurin sa yake cewa, "Wai kamar ni zan je waccan yarinyar ta ce min kananta." Dariya da ihu abokanan suka dinga yi masa, shi kuma duk ya kule sai kumfar baki yake. Tafiya tsaya suka yi suna dariya su ma. Banafsha ta ce, "Wai shi ne shi bai yarda ba ya biyo 'yan mata. To ce masa aka yi musu annansa ne? Dan Allah look at him and how he acts a gabanmu. Sai ka ce wani saurayin gaske. To ce masa aka yi mu ma kutakai ne kamar 'yan matan garin nan?" Aya dai sai yanzu ma abin ya bata dariya. Ai kuwa kafin su kai gida an biyo su kamar babu gobe. Wani yaro ma sai da Banafsha ta kusan marinsa wai su bashi lambar waya. Aiko shi akai. Suna shiga gida alwala kawai suka shiga falo. Nan suka zauna suna ta dariya da bawa mum labarin abin da ya faru. Mum ce ta masa dariya ita ma, ita da Iyami. Bayan sallar magariba suna falo suna fira, yaro yayi sallama. Banafsha da ke dariyar hirarsu da Iyami ta tashi tana cewa, "Bari na ga waye. Mai bi samarin garin nan ne ba su gaji ba aka biyo mu gida." Aya dai bata ma dago ba. Wayar ta ce a hannunta tana chat suna fira da Alisha. Sai dai hankalinta na waje tana sauraron Banafsha da ke questioning yaron da ya shigo. Sanda ya ambaci sunanta da wani irin ƙarfi zuciyarta ta buga. Banafsha na shigowa ta ce, "Sis, wai ki ake kira?" Aya ta ce, "Ki ce ba zan zo ba." Mom ce ta kalle ta ta ce, "A'a baby, tashi ki je ki sanar masu an maki miji. Talk to koma waye softly yanda zai fahimta, kin ji?" Ba a san ranta ba Aya ta tashi ta ja hijab ɗinta ta fita a ƙofar gida. A ƙofar gida sanda ta leƙa bata ga kowa ba ta yi tsaki. Har ta juya za ta koma, Aminu da ya ga alamunta ya taɓa Ahmad yana faɗin, "Ga fa mutumiyar nan ta fito." Saurin saita natsuwarsa Ahmad ya ce, "Yi mata magana kafin ta koma." Da sauri Aminu yana gyaran murya ya ce, "Assalamu alaikum Hajiya Aya." Ɗan jimtai tana tunanin waye, sai kuma suka matso kusa, Aminu janye da hannun Amadu da ya kafe ya kasa tahowa. A da ke Aya ke kallon su sanda hasken globes na ƙofar gidan suka haska su. Cike da mamaki da shock take masu wani irin kallo, a bit sky. Aminu yana murmusawa ya ce, "Ina yini? Bari mu fara gaisawa." Daurewa ta ce, "Lafiya lau." Hausarta da ya canza saboda zama da mom, ya Asad da Banafsha, uwa uba kuma mai gayya mai aiki, Dr. Adil. Tuna shi kawai da ta yasa ta sake murmushin da sai da suka yi zaton da su take. Aminu ya zungura Ahmad yana masa alamar ya kwantar da hankalinsa fa, komai zai zo da sauƙi. Gyara mashi kai Ahmadu yana sauke numfashi. Ganin shi kawai a gabanta yasa duk ya daburce saboda wani kamshin da take zubawa da kwarjinin da ya ga ta yi masa. A hankali cikin dakewa ya furta, "Ƙanwata."
Wani matsiyacin kallo Aya ta wurga masa tana ɗaure fuskarta, ta ce da Aminu, "Lafiya dai kuka aika a kira ni?" Aminu yana gyara tsayuwarsa ya ce, "Ranki ya daɗe, magana ce mai tsayi tafi da mu." Aya ce wani irin taɓe baki ta ce, "Alright, idan da hali kai summary'n, sauri nake yi, ina da abin yi ne. Idan kuma ba ku shirya ba, sai ku bar maganar zuwa wani lokacin, dan ba zan ce ku dawo gobe ba, saboda insha Allah a goben zan bar garin, dawowa ta kuma ba kusa ba gaskiya." Dan nauyar ajiyar zuciya Aminu yayi, sannan ya shiga faɗin, "To shikenan, bari na takaita ɗan kamar yadda kika ce." Aya ta ce, "Better." A natse Aminu ya shiga faɗin, "Aya, da farko dai mun zo ne mu baki haƙurin abubuwan da suka faru." Da sauri Aya ta tare numfashin ta ce, "Wanne laifin kuka yi min da na cancanci ban haƙurin ku?" Aminu ya ce, "Da farko dai ina roƙon ki alfarma. Dan Allah a bar batun tone-tone. Na san kin fahimci me nake nufi tunda kika gan mu nan mu biyu. Amma duk da haka bari ne bayani dalla-dalla." Aya ta ce, "Okay." Aminu ya ci gaba da cewa, "Aya, na san tunda kika ganni da Ahmad mun zo gidanku, kuma har muka aika aka yi kiranki kika fito, kin fahimci inda na dosa. Sai dai dan Allah ina roƙon ki ba mu dama ki saurare mu ki ji da me muka zo." Aya ta gyara tsayuwar ta ce, "Ina sauraron ka." Kame kame Aminu ya shiga yi saboda yanda ga Aya ta zama wata boss lady, ba kamar waccan Ayan da ya sani ba, ba ƙauyar nan wadda ake cuta tana gani ta yi shiru. Tana girgiza kanta tare da yin kwafa ta ce, "Yaya Aminu, don Allah ka bar man kwane-kwane, ka fito kai tsaye. Tun farko fa, saboda ina ganin mutuncinka ne yasa har na tsaya ma, but please, idan akan maganar Ahmadu ne ya kawo ku, kuka fake da cewa kun zo bani haƙuri, let me tell you this, domin ni Aya a yanzu ban da lokacin sauraron maganar ku, and to be honest, ina karatu da wasa bana son abin da zai da wasa bana son abin da zai ɗauke min hankali. Sannan kuma wani abu da ku sani ba, ina gama school zan yi aure, dan magana da nake muku ma an yi min miji." Kallonta Amadu ya dinga yi jin ta ambaci sunansa gatsal. Ya ce, "Aya, please." Aya ta kalle shi ido cikin ido ta ce, "Amadu, ba da kai nake magana ba. Ka bar ni na baku amsar da kuke son ji daga gare ni. Idan har ba ku san me nake cewa ba ko ba ku fahimta ba, za ku iya zuwa ku tambayi Baba Wada. Kun san dai shi ba zai muku ƙarya ba, kuma ni ma ba zan muku ba don jin daɗin bakina, tunda babu abin da zan samu. Kuma I think kun san haramcin da ke cikin neman aure a cikin neman aure. Alright?" Aminu ya gyaɗa mata kai ya ce, "Haka ne, amma gaskiya mu ba mu san cewa za ki aure ba. Shi yasa ma muka zo domin ba da haƙuri." Aya ta ce, "Yanzu gashi kun sani." Ya ce, "Haka ne, sai dai wani hanzari kuma." Aya ta sake ɗaure fuskar ta ce, "I think tunda na sanar maku aure zan yi, maganar ya ƙare haka." Aminu ya ce, "Ai ba wani abu zan ce ba, ranki ya daɗe. Kawai dai alfarma muke nema." Ta ce, "Faɗi kawai, babu damuwa. Ai dan ma kai ne yasa na tsaya na saurare ku, da wani ne wallahi ba zan fito ba." Aminu ya murmushin ƙarfin hali kafin ya ce, "Mun gode sosai, hakan ma ai an yi mana alfarma kuma an mutunta mu tunda aka fito aka saurare mu." Aya dai gaba ɗaya ta ƙosa ta bar wajen. Aminu ya ce, "Dan Allah idan da hali, tunda ko babu alaƙar auratayya tsakaninki da Amadi, ina ga muna roƙonki tare da neman masa afuwa idan kun haɗu a manta da komai a gaisa, don Allah, ba don halinmu ba ko mun ba don halinmu ko mun isa ba. A yi haƙuri a manta baya da duk wasu ɓacin rai da suka faru." Nan nauyar ajiyar zuciya Aya ta sauke tana ta ce, "It is okay, zan duba yiwuwar hakan idan zan iya." Amadu kan bakinsa ma ya mata a gurin. Aya ta gama share masa tantamar da yake da ita a kanta. Aminu yana gyaɗa kansa ya ce, "Oh, to shikenan Hajiya Aya. Mun gode sosai da irin tarbar da aka yi mana. Allah ya tabbatar da alkhairi. Muna taya murna da fatan idan lokacin yayi ba za a manta da mu ba." Ta ce, "Ni ma haka, sai da safe." Daga haka ta wucewar ta ciki ta bar su tsaye da sakakken baki, ƙwaƙwalwa duk a toshe da mamakinta. Amadu. Da ƙyar ya iya bin Aminu suka bar ƙofar gidan saboda mamaki da kunyar kansa da suka yi masa yawa. Suna tafi a hanya duk sun yi shiru. Aminu ya sauke wani kalar ajiyar zuciya da faɗin, "Abokina, gaskiya da alamun wannan ayar ba waccan da muka sani ba ce take existing a duniyar nan. Kai kaga wata classy lady kuwa da na gani? Magana ma idan tana yi sai ka rantse ba Hausa take ba, sai dai maganar auren nan da ta yi ya fi komai tsaya min a rai. Auren nan da ta yi ya fi komai tsaya min a rai. Anya da gaske ne kuwa ba wai ta faɗa mana haka ba saboda mu rabu da ita? In har akwai maganar wani zai aure ta, ai na tabbatar ba za ka rasa sani ba tunda iyayenku dangi ɗaya ne. Ba zai yi a ce ko da wasa a kasa sanar maka ba." Amadu dai bai iya cewa komai ba saboda kwarjinin da Aya ta masa, ya kasa magana. A hanya kafin su ƙarasa kemis ɗin Aminu ya tsaya ya masa sallama wai zai shiga gida ya fito. Aminu ya amsa masa da faɗin, "To sai ka fito ɗin ma ma tattauna."
Tunda suka rabu ya shiga gida ya kulle ɗakinsa, yake ta tunanin ta inda zai ɓullo wa lamarin da maganar nan. Dan Allah ya sani ba zai iya barin maganar ta wuce iya haka ba. A hankali zai biyo mata ta bayan gida har sai ya samu ya nasara ɗin. Dare ranar bai iya sake fitowa ba, sanda tunani ya cunkushe masa ƙwaƙwalwa da zuciya. Ya rasa me zai yi, kawai dai ya tashi ya shiga haɗa ya nasa ya nasa. Dan tunda ta furta gobe za ta bar gari, ya ji gara ya riga ta tafiya kafin lokacin da za ta sake dawowa ya gama shirinsa. A yanzu ji yake yi ko da tsiya sai ya dawo da ita ƙarƙashin ikonsa. Cip Aya. Rai a ɓace ta shiga gidan tana kumfar baki da faɗan abin aikin banza kawai, wani wai sun zo bani haƙuri. Da can ba su san sun man abin da ya kamata su ban haƙurin ba ne? Ai da ma sai an cuci mutum ake lallaɓa a ce yayi haƙuri. Wallahi da na san su ne ma ba fita zan yi ba kwata-kwata, sai dai in sun gaji da tsayuwa su kama gabansu. Mom ce ta yi ƙarfin halin kamo hannunta ta zaunar da ita kusa da ita tana faɗin, zo ki zauna ki sanar min me ya faru. Ke da waye kike faɗa? Kuka ta fara tana faɗin, ba Amadin nan ba ne da abokinsa suka zo wai su bani haƙurin abin da ya faru. Mom ta ce, su waye su ɗin? Aya ta ce, ɗan wajen Baba Wada da abokinsa. Ita kanta yanzu kunya ma take ji ta kira shi da ex husband ɗinta, dan tana ganin ajinsa bai kai ta kira shi hakan ba. Iyami tana kallon mom da ta kasa ganewa ta ce, tsohon mijinta da suka rabu. Ɗaure fuska mom ta yi ta kicin kicin ta ce, to haƙurin na menene? Aya ta watsa hannayenta tana goge hawaye ta ce, ni ma ban sani ba, wai cewa yake na yafe masa. Iyami ta murmushi kawai ta ce, daɗina da gobe saurin zuwa, wato har ya manta wulaƙanci da tozarcin da uwarsa ta sa ya miki ko? Aya ta ce, ohon masa, ni dai na faɗa masu kada su sake ma su sake zuwa an mun miji. Mom tana gyaɗa kanta ta ce, good, kin kyauta da kika yi hakan. Idan suna da hankali ba za su sake zuwa ba. In ma dai akwai wani nufin a ransu. Idan kuma ya sake dawowa to zan sanar da mahaifinsa, na san zai masa magana. Iyami ta ce, ƙwarai hakan yayi, gara tun da wuri a yi wa tufkar hanci. Yanda ran mom ya ɓaci akan maganar ko Aya albarka. Hakanan dai suka kwanta ranar babu wani fira sosai a tsakaninsu. Washe gari kuwa tun sassafe mom ta doka wa drivers da security ɗinsu waya suka zo ɗaukar su. Babu ɓata lokaci suna zuwa suka kama hanya. Da ƙyar suka iya tsayawa suka yi Baba Wada sallama suka kama hanyar Kano. Gidansu na GRA aka wuce da su, mom na mitar gara su zauna a nan kafin lokacin da jirgin su zai tashi. Ganin da sauran lokaci kuma ran kowa babu daɗi tun jiya yasa Aya ta lallaɓa jikin mom tana shagwabewa ta ce, "Mom, please, ina son zuwa na duba wannan ƙawar tawa ta yi ba." Kallanta mom ce tana faɗin, a ina take? Aya ta rausayar da kai ta ce, Sharaɗa Industrial Estate. Mom, ba daɗewa za mu yi ba, please. Yanda mom ta ga ta damu tana gyaɗa mata kai yasa ta ce, alright. Direba ya kai ku ya jira ku shiga ku gaisa ya dawo da ku. Da sauri Aya ta gyaɗa kai ta ce, okay mom, I love you. Ta yi mata peck a kumatu, murmushin da bata niyya ba mom ta yi tana musu addu'a. Suka fice gidan ita da Banafsha kamar yadda mom ta ce. Direba ya ɗauke su a mota ya kai su da taimakonta tana masa kwatance har ya iso gate ɗin gidan ya yi fakin. Sai dai wani abin mamaki, daidai lokacin suna sakowa mota cikin shigar doguwar riga na wani sufa mai shegen tsada daga da ya karɓi jikinsu. Sai ga Nafef ya sauke Ahmad da jakar kayansa. Sannan suka kalli juna da sauri Aya suka yi ciki, zuciyarta na bugawa tana tuhumar kanta me ma yasa ta tambayi mom ta zo. Ai sai ya zaton saboda shi ne fa. Fuskar ta ɗaure Banafsha ta bayan Aya, sai dai ko da suka haura saman bugun duniya ba su samu ta yi ba don gurin su ma a rufe yake. Haka suka fito suka koma gida, Aya na tunanin ina ta yi ba ta je da safen nan haka. Sanda suka dawo tsakanin ita da Banafsha babu wanda ya sanar wa mom sun haɗu da Amadu dan sun ga yadda ta ɗauki zafi jiya akan maganar zuwan su. Da mom ta ga sun dawo Eliya ta tambaye su har sun yi me, ta ce ba mu same su ba ne mom. Mom ta ce, kun bar saƙo to nan neighbors ɗinsu, idan ta dawo za ta san kin je aiko. Aya ta girgiza kai ta ce, na manta mom. Mom ta ce, ai shi kenan. An kwantawa Aya ta cinyar mom nan wani bacci ya ɗauke ta. Sai da suka kusan yin tafiya sannan kuma mom ta tashe ta suka hau shiri. Bai fi mintuna suka rage jirgin su ya tashi ba suka iso airport. Tunda Aya ta ganta cikin flight lokacin yana tashi ta sauke wani ajiyar zuciya. On the take gode wa Allah ta rabu da Ahmad da matsalolinsa, saura ta guje wa duk abin da zai haɗa su nan gaba. Dan Allah ya sani a yanzu ko mutuwarta ba ce wa tsanar da ta yi masa. Tunda suka dawo FCT washe gari, Monday ta yi resuming school. Wannan lokacin a yanda ta koma da zafinta gaba ɗaya ta cire wasa da duk wani abin da ta san zai ɗauke mata hankali daga kan karatunta. Idan kaga tana waya ko chat tana murmushi, tabbata da Dr. Adil ne don wani sabon shafin ƙauna da suka buɗe. Ta siya mantar da ita kowa da komai.
Kansa kawai yake kafa wa gwamnati. Cikin haka karatunsu ya fara tafiya, sati ya shiga jera, jera gudu. Ana fita wannan za a faɗa wani. Watan Zulƙada ya shiga, suka fara lissafin tafiyarsu aikin hajji. Duk abin da aka sawa lokaci kamar yau ne, sai gashi lokacin har yayi. Nan suka tattara suka yi Saudiya kamar wancan zuwan nasu Umara. Sai dai bana har da Oga Dr. Adil da su Sitti da Mama. Zo kai kallon drama a gurin su Mom. Dan ta dage ta ce ai ita ba za ta zauna ɗaki ɗaya da su Sitti ba. Haka suka ware ita da Anti Zulfa ƙanwar dad ɗin su Banafsha da Mami. Suka tattara tsofaffi a guri ɗaya. Bahi da Banafsha Aya kuma suna guri ɗaya. Dama sun saba duk shekara haka suke tafiya, amma ba su taɓa yin tafiya mai daɗin na bana ba. Haka suka yi ibada suka gama lafiya. Anti Zulfa da ba ƙasar take ba, tana UK da zama, ita da yaranta da mijinta da ke aiki wani kamfani na maganin kamfanin magani matsayin babban pharmacist. Kasancewar ba sosai suke zuwa ba sai lokaci-lokaci. Ko ƙarshen shekara su su haɗu a Saudiya dukansu. Na suka fara maganar lefen Aya, suna shawarar yadda za a yi biki idan lokacin yayi. Mami da ke jin su ta ce, to ni dai dama kada ma ku fara siya mana kaya tun yanzu su zama old version. Ku dangin ango ba son zaman lafiya kuke ba, mu zo muna rigima da ku. Ku ce ba za ku canza ba, duk an daina yayan abu. Anti Zulfa ta ce, to dama wa kika je maganar lefe yanzu, mun fa ba ma son fitina. Mami ta ce, a to ai gara dai na yi magana. Haka nan suke, babu ranar banza da ba za su yi drama akan zancen lefe ba. A haka aka ƙare aikin hajji suka dawo Najeriya. Nan Aya da Banafsha suka koma school, dama excuse suka nema suka tafi. Da suka dawo kuma Aya ta samu Miss Johnson ya mata revising duk abin da ya wuce ta. Haka kuma rayuwar ta ci gaba da tafiya. San mom ta ƙi yarda Iyami ta matsa nan da can, ta ce ta bari har ta sake huta. Idan aka kwana biyu lokacin Aya ta samu hutu sai su je dukkaninsu. Tun Iyami na lissafi da zancen tafiya har kuma dai ita ma ta shashantar da zancen tunda ta yi sababbin ƙawaye a Abuja. Ga hankalinta da ke kwance saboda tana tare da shalelanta. Dama ita da Ummi ne damuwarta. Tunda aka rasa labarin Ummi kuma tsayin shekara 2 da kusan rabi ta fawwala wa Ubangiji lamarinsa. Sai dai tana nan ta duƙufa addu'a babu dare babu rana. Months later. To masu saurare, a nan za mu dakata.